Ga lafiyayye, me za a yi da kosai?
Ka sa Atiku Abubakar a skeli, ka ɗauko Bola Ahmed Tinubu ka sa a skeli, kamar tazarar sama da ƙasa ne. Yau Atiku shine yake da kamfaninnika ƙwaya 36 a Najeriya.
36.
Eh, kuma majority ya ɗauki sama da mutum 300,000 yake biyan su albashi aiki. Ka gaya min wani ɗan siyasa ne a Najeriya ya taimaki 'yan Najeriya ko ya yi kamfani a Najeriya don ya taimaki 'yan Najeriya in banda Alhaji Atiku Abubakar?
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Wannan shiri ne na musamman daga gidan TV Maga TV 3. A cikin shirin za ku je ra'ayin 'yan Najeriya dangane da babban zaɓe da muke fuskanta na shekarar 2023. Ku biyo mu domin ku ji yadda muka ji ra'ayin mutane akan wayannan manya-manyan jam'iyyu guda biyu, musamman PDP da kuma APC. Ku biyo mu domin ku ga yadda ta kaya da al'umma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna da manyan 'yan takarar guda biyu da yawa a Nigeria, amma manya-manya guda biyu a cikin su shine guda biyu. Muna da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da akwai kuma Alhaji Atiku Abubakar. Kowa daga cikin su ya yi ma 'yan Nigeria alkawarin cewa idan ya ci zaɓe akwai wasu manufa, wani abu da zai aiwatar musu. Asiwaju ya ce zai cire tallafin man fetur saboda manyan masu kuɗi da manyan mutane su suke amfana. Shi kuma Alhaji Atiku Abubakar ya ce zai ma 'yan Najeriya, ya yi musu alkawarin cewa zai buɗe boda don su samu sauƙi wajen samun abinci. A cikin wayannan guda biyu, wani ne ra'ayinka a cikin su? Wanne kake so ka zaba?
Eh, tashin fari da ra'ayi na guda ɗaya ne.
Na'am, waje.
Tsawon lokaci duk wanda ya sani ya sani akan wannan ra'ayi cewa zaɓi na shine Alhaji Atiku Abubakar.
Alhaji Atiku, me yasa kake so ka zaɓe shi?
Eh to, ka san kowa yana da ra'ayi, siyasa yan ra'ayi ce.
Sannan akwai wata manufa ai da yasa kake so ka zaɓe don wannan abin ya cin maka.
Eh to, manufa ka sani wani abu ne da yake a ɓoye, abin da yake fitowa a zahiri ba kowa bane yake tabbatar da cewa shine asalin abin da ake shirya siyasa a kanta. Domin in manufa ne, a kyawun manufa duka babu wanda ya kai Buhari a yanda muka sani a baya. Amma kuma abin da muka zo muka gani a zahiri ya zama saɓani. To tana iya yiwuwa yanda kake ganin Atiku Abubakar ko kuma kake ganin Asiwaju kaman ba zai ma ba, in ka zaɓe shi kuma sai ma. Amma ni kuma zaɓi na shine Alhaji Atiku Abubakar, duba da yanayin policy na shi da yanayin yanda ya shirya ma siyasar gaba ɗayan ta ma. Kuma in ka lura cewa a yanayin yanda tsarin kamfen ne yake tafiya tun kafin nan a zo wannan gandun, sai kalli kaman tun ma gwamnatin Buhari da ta gabata yanzu tana satan fasaha daga cikin plan na shi Atiku Abubakar, suna applying kuma abin yakan zamo daidai idan sun yi. Kaga cewa Atiku Abubakar ya jima da shiryawa, a shirye yake da ya so ya mulki Nigeria kuma ya samu.
Wannan shine dalilin ka na zaɓen Alhaji Atiku Abubakar?
Dalilan suna da yawa.
To To masha Allah, godiya muke.
wannan in brief ne na kawo maka.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Allah, yau 3 ga watan 1 2023, saura kwana 52 da ɗan wasu awanni dukkan wani ɗan Najeriya ya fita rumfan zaɓe don zaɓen shugaban ƙasa. Muna da 'yan takara, akwai Asiwaju da kuma Atiku Abubakar. A cikin su wa kake ra'ayin zaɓa?
Eh to, in magana ta hankali za a yi da kuma sanin makoman Najeriya da kuma sanin gobe me zai haifar, a duk 'yan takarkarin da ake da shi ba mai quantity Alhaji Atiku Abubakar.
Me yasa ka faɗa haka?
Dalilin shine lokacin da yake vice president ya taimaki Najeriya kuma ya taimaki arewacin Najeriya. In baka sani ba yau barin gama, gwamnoni 26 na Najeriya lokacin suna ƙarƙashin control ɗin Atiku Abubakar.
A wani lokaci?
A 1999 zuwa 2007.
To amma dukan su biyun nan kowa da abin da ƙudurin da ya ce idan ya ci zaɓe zai aikata. Shi Asiwaju ya ce zai cire tallafin man fetur saboda manyan mutane da masu kuɗi su suke amfana. Atiku ya ce zai buɗe boda. Wa kake gani talaka zai fi amfanuwa da wannan abu?
To ai magana ta hankali ake yi. Shi magana ta hankali kuwa ya kamata rufe boda da wannan gwamnati ta yi durƙusar da arewa ne kuma durƙusar da Najeriya ne.
Kamar ya?
Dalilin shi ne in ka dubi wanda suke amfanuwa da lokacin da boda take buɗe da kuma yanzu wanda suke amfanuwa da aka rufe boda, mutane ne wanda kalilan ne wanda suke amfanuwa ne. Wanda suke amfanuwa kuma lokacin da boda take buɗe, Allah ne san adadinsu.
Gaskiya ne. Shine kana goyon baya kai ma buɗe boda kenan?
Ni 100% saboda tsakanin Atiku Abubakar da Tinubu kamar sama da ƙasa ne.
Allah.
Duk 'yan takarkarin Najeriya ba wanda yake da quantity Atiku Abubakar.
Saboda duk wanda ya san me yake da kuma ya san makomar gobansa, sa Atiku Abubakar a skeli, ka ɗauko Bola Ahmed Tinubu ka sa a skeli, kamar tazarar sama da ƙasa ne, saboda Atiku ya fi Bola Ahmed Tinubu. Atiku ya fi Bola Ahmed Tinubu nesa ba kusa ba.
Me kenan?
Duk quality.
Quality.
Eh, yanzu Atiku, bari ma example. Yau wasu 'yan Najeriya ba su sani ba, yau Atiku shine yake da kamfaninnika ƙwaya 36 a Najeriya.
36.
Eh, kuma majority ya ɗauki sama da mutum 300,000 yake biyan su albashi, aiki. Ka gaya min wani ɗan siyasa ne a Najeriya ya taimaki 'yan Najeriya ko ya yi kamfani a Najeriya don ya taimaki 'yan Najeriya in banda Alhaji Atiku Abubakar? Ka gaya min mutum ɗaya a 'yan takarkarin Najeriya gaba ɗaya. Ka gaya min mutum ɗaya wanda ya taimaki 'yan Najeriya.
Shi wannan kana tabbaci yayi?
Ni ina da tabbaci. Ai shi abun nan ba ƙarya bane, ai record ba ƙarya bane. Ka je ka shiga Google search, ka rubuta ka gani. Bola ƙarya ne. Duk wanda ya gaya ma a Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taimaki wani, ya fito ya gaya mana, ko ya gaya mana a wane guri za mu je mu a cikin Play Store ko Google search mu rubuta mu ga lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya taimaki 'yan Najeriya. Zaɓi ya rage na 'yan Najeriya, ya ruwansu ne su fito su zaɓi wanda suke so. Amma in suna so su kwaci ƙasar nan a cikin halin da take cikin yanzu, zaɓen Alhaji Atiku Abubakar shine mafita a ɗan Najeriya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, wa kake so ka zaɓa?
To ga lafiyayye, me za a yi da kosai?
Wa ba lafiya?
A ai ko addinin Musulunci an ce in za a zaɓi shugaba, a zaɓi lafiyayye mai ƙarfi, mai gwaɓi, sannan wanda yake da nutsuwa. Amma wannan shekaru sun ja mutum shi.
Wa kenan?
Ha, shi bai raban nan mana, Asiwaju yake ko Ashir ne, in ji Ganduje. Haka Ganduje ya ce zunzurutun so wai Bola.
Amma dukan su biyun nan kowa da akwai manufa wata ƙuduri, idan ya ci zaɓe zai yi wata wa talakawan ƙasa. Shi wannan Asiwaju ya ce zai cire tallafin man fetur saboda masu kuɗi suna amfana. Shi kuma Bola Alhaji Atiku Abubakar ya ce zai buɗe boda saboda talakawa samu hanyar samun abinci. Wani manufa ne kake ganin wanda talaka zai amfana da shi?
Da Allah barin tambaye ka.
To, ina
Kai talaka ne ko mai kuɗi?
Kana gani da kaga talaka yi.
To mu talakawa ne, wanda ya ce zai buɗe boda mu ji daɗi, ai shi za mu zaɓa.
Amma shi wannan baka tunanin an ya ce tallafin man fetur, tun da an ce masu kuɗi ne suke amfana, talaka shi ba zai dan samu wani?
A karka damu, a buɗe boda kawai.
A buɗe boda.
Ba maganar na a buɗe boda.
Okay, to shi kenan.
An wuce wajen kawai.
Assalamu alaikum.
Awa ka sam.
Asiwaju ko Atiku Abubakar, wa kake so ka zaɓa?
Prefer Atiku than Asiwaju.
Me yasa kake so ka zaɓa Atiku?
Shi akwai intellectual division a kan kuma ya tsufa, ka san kowa, kowane mutum Asiwaju
Amma shi Atiku ba?
A shi ya fresh ne, fresh ball kenan, fresh ball.
Amma duka zubin nan kowa ya ce idan ya ci zai aikata wata manufa da yake da ya faɗa a fili. Asiwaju ya ce zai rage tallafin, zai ce tallafin man fetur saboda masu kuɗi suna amfana. Shi kuma Atiku ya ce zai buɗe boda saboda talaka sama abinci. Wa kake ganin wani manufa ya tafi?
Na gode, na ji daɗin wannan question din naka. In ka duba asalin column a shi Asiwaju da ya kawo, kawai suna abu ne saboda kansu ba don talakawa ba. Shi kuma Atiku ya kawo motion da wanda talaka zai samu kuma zai amfana. Kuma in ka duba, babu kasan da za ta zama da develop dole sai da taimakon wasu ƙasashe daban, ko ba ka ba?
So za kake so Atiku?
Yawwa, Atiku zai buɗe mana boda, ko ba komai wannan shinkafan da dan wajen nan za mu ke dan tauna ta, za mu dan daina cin wannan tsakuwa da sauransu nan, ko ba haka ba? So in ka duba kuma shine dalilina.
Shine dalilin ka na zama
Kuma dalilina na biyu, Atiku in ka duba yana da dan jini a jiki, matashi ne kuma yana da dan ilimin nan dai at least.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Asiwaju da Atiku, wa kake so?
A gaskiya Atiku nake so gaskiya.
Me yasa kake so Atiku?
Saboda shi manufarsa tana da kyau, Atiku.